إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwana musulmai baki ɗaya. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, sakona ga dukkan 'yan uwana musulmai shine kar wato wani abin da ba addini ba ne wato ya shiga tsakaninmu kuma ya rarraba mu baki ɗaya. Daga cikin waɗannan abubuwan da nake gaya mana cewa abin da ba addini ba kuma yana so ya shiga tsakaninmu ko ma ya shiga tsakaninmu ya rarraba mu baki ɗaya, in ba mu sani ba kuma mu sani, akwai ƙungiyoyin nan. Ƙungiyoyin nan fa ba addini ba ne, don ba wani ƙungiya ɗaya wanda ya isa ya buga ƙirji ya ce addini ne ya ce a yi shi. Dukkan ƙungiyoyin nan da muke gani ba addini ba ne. To don haka illa iyaka abin da za ka iya ɗaukan shi bai wuce ka ɗauke shi a matsayin midiya ba, wato hanya ta isar da saƙo. Amma in ka ɗauke shi a matsayin shi ne addini, to ka tabbata cewa ka bar bautawa addini, bautawa Allah subhanahu wataala yanzu ta hanya da kenan wato Allah subhanahu wataala ya ce ka bauta, kana bautawa ta wani hanya. Amma in ka ɗauke shi a matsayin hanya ne, to kenan kuma duk lokacin da ƙungiyar ta saɓa wa addini, to yanzu ajiye ƙungiyar za ka yi, daman ita ta taimaka maka ka isar da addinin ne kawai ya sa ka shiga. To don haka kar wato ɗarika ta shiga tsakaninmu, mu musulmai ne baki ɗaya. Kada Shi'a ta shiga tsakaninmu, kada Izala ta shiga tsakaninmu. Waɗannan gabaki ɗaya da ma sauran duk wani ƙungiyoyi da muka sani, kar su shiga tsakaninmu. Mu dai mu gane cewa mu musulmai ne, kuma musulmai ɗin ba fa waɗanda suke bauta wani ƙungiya ba, su Allah suke bauta masa a bisa wato karantarwan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ƙungiya kuma mu gane, kuma imani ne na dukkan wanda ya fahimci addinin Musulunci cewar ko da a ɗan ɗarika ne ya haife ka, kuma a gidan ɗarika wato ka girma, kuma har ka mutu a gidan ɗarika, amma in ya kasance a gidan ɗarikan ka girma, amma kuma kai abin da kake yi kana bin abin da addini ya zo da shi a kan fahimta na magabata, kuma har ka mutu a kai, ba wani wanda ya isa ya ce bin fahimtar magabata da kake yi zai kawo ma matsala a lahira. Dole ne a kyautata ma zato akan abin da ka mutu. Kuma ko ɗan Izala ne ko ɗan Shi'a ne, in dai ya san addini, to dole ya kyautata ma zato akan abin da ka mutu. To haka nan kuma in ɗan ɗarika ya fahimci addini, ko da ɗan Izala ne ya haife ka, kuma ɗan Izala ne, kai ɗan Izala ne, kuma ka girma a Izala, duk abin da kake yi na Izala ne, kuma sai ya kasance kai iya abin da yake daidai shine kake tare da shi, wato abin da ya zo a addinin kuma a kan fahimta na magabata, yanda magabata sun yi addinin shi kake yi, kai kuma baka ƙara ko ka rage ba. To duk ɗan ɗarika wanda ya fahimci addini, ba wato wanda yake jahili ba, wanda ya fahimci addini, to kuma lalle ne shi ma ya kyautata ma zato akan wannan. To amma wanda suke jahilai a Izala ko a ɗarika ko a Shi'a, to su ba su san wannan ba. Sun ɗauka kamar wato manzon Allah ne aka bashi wato ɗarikan ya zo da shi, ko an bashi Izalan ya zo da shi, ko an bashi wani Shi'an ya zo da shi, ko an bashi wani wato wasu ƙungiyoyi da su ma ban ambace su ɗin ba, kamar manzon Allah ne aka bashi ya zo da shi. Haka akasarin wato jahilai na cikin ƙungiyoyi sun ɗauka.
Kuma in ma sun ce ba haka ba, amma a aikace abin da kenan aikinsu yake nunawa. Saboda duk wanda baya tare da kungiyan ko ba sa ganin shi a wurin tarurrukansu na kungiyoyi, wanda tarurrukan wasu tarurrukan ma ya ci karo da addini. To kuma in fa ba sa ganin ka a wannan taron, ko da kana kan abin da Manzon Allah ne ya zo da shi, baka karkata ba, kuma ba za su iya kawo dalili akan karkacewarka akan abin da shi ne Manzon Allah ya zo da shi ba, akan fahimtar magabata ba, to har yanzu kai ba mutumin kirki ba ne, sai fa in sun ganka a wato taron su na kungiyoyi. To wannan ya nuna cewa menene? Suna ganin kungiyoyinsu ɗin shi ne kaɗai addini, ko da kana bin addinin da Manzon Allah ya zo da shi, to fa addininka bai cika ba har sai ka bi ƙungiya. To wannan halaka ne jama'a. Wannan halaka ce babba, wanda kuma shi ne a yanzu akasarin wato matasa suke tashi da shi a kwakwalwarsu. Kana iya samun mutum gashi nan yana riko da addinin, ya san addinin, yana kuma ƙoƙarin kwatantawa, amma tun da shi fa baya tare da kungiyanku ko kuma ba a masallacinku yake sallah ba, to shi kenan kawai shi fa ba mutumin kirki ba ne. Sai ran da kuma ko da a yau in ya ce ya koma kungiyanku, to duk tsiya da zai aikata, to shi mutumin kirki ne. Da za a same shi mazinaci, ɗan iska, ɗan luwaɗi, ko ma duk abin da addini ya haramta in dai yana aikatawa, amma ya ce yana tare da ku, to kuma sai ya zama shi ne mutumin kirki. To a nan hankalinmu da nake so na jawo a kan wannan shine, sai mu gane in ka zo za ka iya wato sifanta ƙungiyoyin nan gaba ɗaya a ɗabi'unsu da kuma wato political parties, wato wannan party na siyasa. Saboda party na siyasa su ma haka suke. Duk lokacin da kana tare da jam'iyyarsu, to kai fa mutumin kirki ne. In kana tare da jam'iyyarsu, to kai mutumin kirki ne. Duk lokacin da kuma ka yi wa jam'iyyarsu tawaye, kai da fa yau suna yaba ka a matsayin mutumin kirki, adali, kaza da sauransu, gobe tun da yanzu ka bar fatinsu, to kuma za su fara wato kushe ka, mutumin banza, ba mutumin kirki ba, ba shi da amana. To kenan ka ga menene abin da yake faɗi jiya ashe ƙarya ne kenan? To haka nan kungiyoyi ɗin nan ma in ka lura, ko yau ka gwada saboda ka tabbatar, kana wato ɗarika ka koma Izala, ko kana ɗarika ka koma Shi'a, wanda daman shi ne yake zagin ka kuma yau shi ne zai zo yana yaba ka, ko da baka aikata aiki irin ta abin da addini ya ce ɗin ba, ko kuma abin da shi ne sun ɗaura kungiyoyinsu a kai ɗin ba. To in dai mutum ya fahimci wannan, kuma fahimta da nake so mutum ya yi, ya sanya zuciyarsa a tsakiya. Kar ya ji cewa a wannan yana wani ƙungiya, ni bana kowane ƙungiya, illa iyaka kuma ina tare da kowane ƙungiya. Duk wani ƙungiya abin da ya yi shi na daidai muna tare da shi 100%. Duk wani ƙungiya kuma abin da ya yi shi ba daidai ba, ba ma tare da shi. Wannan shine abin da mu muke kai. Kaɗai wanda muke tare da shi shine Manzon Tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To don haka mu ma'auninmu shine abin da ƙungiyar ta yi ya dace da abin da Manzon Allah ya zo da shi. To in ya dace, to wancan abun ba wai za mu shikenan sai mu hukunta kungiyan gaba ɗaya ba. A'a, wancan abin da suka yi wanda ya dace da abin da Manzon Allah ya zo da shi, to muna tare da shi, kuma kowane ƙungiya ne wannan. Hakanan kuma in suka yi abin da ya saɓa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wancan abin da suka yi wanda ya saɓa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba ma tare da shi. To don haka in fa kana da adadi mai yawa a kungiyanku kenan, akwai adadi mai yawa na abubuwa da ya dace da karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka fi ganin mun fi kusanci da kai Sama da wanda ya nisanci Manzon Allah, ba kuma don ba ma tare da shi da akan abin da ya daidai ba. To don haka mu illa iyaka muna tare da mutum ne akan iya abin da ya daidai. Abin da kuma ya saba wa wato karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma tare da shi. Kuma ba za mu shiga ƙungiya ba saboda kar wato wani wannan burden, wato wasu dokoki wanda zai iya yiwuwa ya saba addini ya hau kanmu. Wasu burdens, dokoki wato wanda tabbas sai ka ga ya fa ci karo da addini, amma kuma tunda kana ƙungiyar sai wato ya hau kanka. To don haka shi yasa mun ce mu burinmu daga ranan da wato Allah ya sa mun fahimci abu addini ne, to muna so mu ci gaba da aiki da abun ba tare da sai mun samu permission daga wurin wani ba, tunda Allah subhanahu wata'ala ya bamu wanda zai bamu permission, shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kawai permission nashi muke jira, in ya ce ga yanda za a yi abu, to kuma yanda za mu yi. Yanda Manzon Allah ya ce a yi sallah, abin da muke buri mu yi sallah. Yanda Manzon Allah ya ce a yi azumi, yanda muke so mu yi azumi. Yanda Manzon Allah ya ce duk wani abin da Manzon Allah ya ce a yi, to shine mu abin da za mu yi shi, ba ma kuma jira mu yi wato wannan. Kuma muna tare da kowa akan abin da ya dace da Manzon Allah, ba ma tare da kowa akan abin da ya saba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan kenan. Kuma sa'an nan akwai wani abin da gaskiya ina ganin musamman ɗaliban ilimi su hankalta. Musamman ɗaliban ilimi su hankalta. Abin da nake so su hankalta shine akwai wani taklidanci wanda suke yi. Duk da a addinance in kana da wato ƙarancin ilimi, malamai sun ce to ya zame maka laruri wato ka nemi wani malami wanda kana kyautata masa zato, to kana kwaikwayonsa, amma kuma ka ci gaba da karatu. A sanda kana karatu kuma abin da wato kake kwaikwayonsa in fa ya ci karo da karatunka, kuma yanzu ka samu yakini akan abin da ka karanta, to dole fa ka aje wancan ɗin ka bi abin da shi ne ka samu yakini na karatunka. Ba wai a'a sai ka ture karatunka ka bi nashi wato abin da yake yi ko da ya saba wa addini ba ne. Wannan ba daidai ba ne kuma ba laruri ba ne wanda yake karɓaɓɓe. Addinin Musulunci ya yi bayani a cikin Suratun Nisa aya ta 100, aya ta 59, Allah ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila." Wato Allah ya yi umarni da a yi wa Allah biyayya, a yi wa Manzon Allah biyayya, sai ya ce da kuma wato shugabanni. Shugabannin nan kuma ya haɗa da ana samun shugabanci tsakanin mace da miji, ana samun shugabanci tsakanin ɗa da iyaye, wato iyaye su ne shugaba a kan shi, ana samun shugabanci tsakanin ɗalibi da malami, ana samun shugabanci tsakanin talakawa da kuma wato shugabanni. Hakanan kuma ana iya samun shugabanci ko a majalisa ko a wani taro a ce an ɗaura ka shugaba, ko a kasuwanci an ɗaura ka wato ainihin shugaba. To kuma sai Allah subhanahu wataala sai ya umarni da wannan. To sai mutane in sun zo fassara ayan nan ba sa tsayawa su bi abin da magabata suka fassara ayan da shi. Shikenan sai su yi ƙoƙarin rinjayar da interest ɗin a musu biyayya. Shikenan sai su fassara mutane a bushe ba tare da tabbatar da menene magabata sun tabbatar akan ayar ba. Sai mutum ya bibi tafsirai, don in na ce tafsiri guda ɗaya mutum zai iya ɗauka cewa kamar akwai ikhtilafat. Duk da akwai ikhtilafat akan wato kalamai da yanayin wannan, amma kuma malamai sun tattaru akan wato Biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha bamban da biyayya ga shugabanni. Kowaye yana da yanayin nashi biyayya. Allah subhanahu wata'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su wajibi ne kuma mutlakan a sake ba kaidi a yi musu biyayya. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya umurce ka ka aikata to fa ibada ne. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya umurce ka ka aikata shi ma ibada ne, saboda baya umurni a bisa son zuciya. Kuma shi to wannan ne ma'asumi ne, wato Allah subhanahu wata'ala ya kare shi daga saba mishi. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi baya magana a bisa son zuciya, wato manzan Allah, in huwa illa wahyun yuha. Shi duk abin da ka ji manzan Allah ya faɗa ya yi umarni da a yi shi, to wahayi ne wanda aka yi masa. To don haka su biyayya musu mutlakan ne. Shi yasa tun a farko kun ji muna bayani game da manzan Allah da Allah subhanahu wataala, to su ne waɗanda ake musu biyayya mutlakan. To sai ka zo biyayya ga waɗannan shugabanni da na ambata, tun daga mata da wato mijinta har zuwa wato shugabanni da kuma talakawansu. Sai ya zama su wannan ɗinsu biyayya musu yana da kaidi, kuma kaidin ya samo asali ne daga manzan Allah, wato an takaita, yana da limitation, iyaka. Kuma shi iyakan nan ya samo asali ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi ingatacce wanda Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi mai lamba 7145, Imam Muslim shi ma ya ruwaito hadisi mai lamba 1840, haka Imamun Nasa'i shi ma ya ruwaito hadisin, hadisi mai lamba 4205. Aliyu bin Abi Talib shi ya karɓo hadisin daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba da labari cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato tura wasu runduna, sai ya shugabantar musu wani mutumin Madina, kuma sai ya ja kunnen rundunan da cewa lalle fa su yi mishi biyayya. Shikenan da sun tafi, sai shi wato shugaban nasu sai ya fusata, sai ya aika da su wato tattara itatuwa su hura wuta. Sai sun tattara itatuwan sun hura wuta, sai ya ce musu duk su shiga wutan tunda sun fusata shi. Wasu sun ce to sun amince tunda manzan Allah ne ya ce su mishi biyayya, ba su togace biyayyan ba kenan. Wasu kuma sai sun ce a ai suna yi wa manzan Allah biyayya ne saboda kada su shiga wuta. To don haka a nan ba zai yiwu ba, ba za su shiga wutan ba. Ana kai kawo har sai da shi ma ya wato sauka a fushi da ya yi, ya kuma wutan kuma har ta riga ta mutu. Daga ƙarshe suka dawo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ba shi labarin abin da ya faru. Da suka ba shi labari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da waɗanda daman sun himmatu da su shiga, to da sun shiga da har abada ba za su fita wutan ba. Saboda menene? Sun yi mishi biyayya a inda ba huruminsa ba. Saboda ka shiga wuta ka ƙona kanka, to saba Allah subhanahu wataala ne. Wala tulku bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, kada ku jefa kanku a cikin halaka. To don haka su sanya kansu a cikin wuta su ƙona kansu, to wannan saba Allah subhanahu wataala ne. To shi kuma ya umurce su da su saba a Allah, to kenan a nan ba za su mishi biyayya ba. Haka nan yanzu da ko allura ko ƙaya zai umurce ka da ka soke kanka, wannan shi ma ba za a yi mishi biyayya a nan ba, saboda saba Allah subhanahu wataala ne. Ba gaira ba dalili ya ce kawai ɗau wannan kayan ka soke kanka, ni shugabanka ne, to wannan ba a mishi biyayya a nan, saboda a nan ya yi umarni da a saba Allah subhanahu wataala. Don haka amma yanzu da za ku yi tafiya, kuna tafiya sai an samu hanyoyi biyu ko uku, shikenan sai ku kun ce a ku bi nan, sai shi shugaba sai ya ce abu nan. To kai tsaye kawai Abin da ya ce a yi shi za a yi a nan. Saboda menene? Bin nan da bin nan ɗin duka ba yi wa Allah biyayya ba ne, mubah ne, daman zaɓi ne, to sai a bi zaɓin shi. Amma kuma ba wai a wani zaɓi wanda shi ma yana da wato abin da ya dogara da shi ba. Mu gane wannan. In yanzu a haka misali ko wasu ɓarayi ne a hanyar sun bashi kuɗi, sai sun ce to in ka zo da tawaganka, tun da kai shugaba ne, to ka yi jagorancinsu su bi hanyar nan, sai mu tare ku mu kwashe kuɗi, to anan ba za mu mishi biyayya ba. Saboda yanzu menene? Kwangila ya karɓa, ba za mu mishi biyayya ba anan. Ya zama yanzu abin da yake yi zai je jefa mutane zuwa ga halaka, to haramun ne a mishi biyayya anan. Mu gane wannan. Hakanan ko da a ce zai wato zama yana shugabanci ɗin ne saboda yi ma wani abu daban biyayya, kuma abin la'alla ya saba Allah subhanahu wata'ala, ko kuma abin zai cutar da mabiya, to anan shi ma fa ba za mishi biyayya ba. In dai shi ma yanzu yana yi ma wani biyayya ne saboda kuma abin zai cutar da mabiya, kuma sun tabbata, sun hankalta, sun sani, to fa ba za mishi biyayya anan ba. Wannan ina mana bayani a takaice, amma mutum sai je ya bi sharha na hadisin, tunda na ba mu reference ɗin hadisin, mutum zai ga sharha na manya magabata akan hadisin. Kuma in yanzu mutum ya ce shugabanci da biyayya, akwai shugabanci da ya kai wanda manzon Allah ya bashi appointment na shugabanci? Hakanan iya biyayya, akwai wanda sun fi wato sahabban manzan Allah iya biyayya? To amma anan wanda manzan Allah ne ya bashi appointment ɗin shugabanci, da ya yi abin da yake ba yi wa Allah biyayya ba ne, sai an ce ba za a mishi biyayya a kai ba. Kuma su waye sun fahimci ba za a mishi biyayya ɗin ba? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka baya wa manzan Allah labari, kuma sai ya kara ƙarfafa su, ya tabbatar da su har ma bi taqidi akan cewa da waɗanda sun mishi biyayyan da sun shiga, to har abada ba za su fita wutan ba. Sai manzan Allah sai ya togace maganan, sai ya ce la ta'ata fi ma'asiyatillah, wato babu biyayya a cikin saba Allah. Sai ya ce inna ta'atu fil ma'ruf, ya ce biyayya yana cikin yi wa Allah biyayya ne tsantsa, abin da yake daidai, abin da yake mai ma'ruf, sananne ne, ba cuta a ciki. Amma duk wani abin da yake wato da cuta a ciki, to ba a fa yi wa wato waɗannan duk wani wanda ka ce shugaba, kama daga wato mace da mijinta, mijinta shugaba ne a kanta, iyaye da wato yaransu, iyaye shugaba ne a kansu, wato malami da ɗalibinsa, malami shugaba ne a kan ɗalibinsa, hakanan kuma wato shugabanni da kuma talakawansu. Duk abin da zai saba Allah subhanahu wataala, ko kuma tabbas an san cewa sun yi shi ne don su cutar da wato talakawa, don su cutar da talakawa. To irin waɗannan abubuwan mutum sai ya lura da kyau kuma ya gane karfa wato ya ruɗu da wato busasshen fassara ba tare da bin menene magabata sun ce akan aya ba. Saboda menene? Duk lokacin da ka yi wa irin koma wane shugaba ne biyayya akan saba Allah subhanahu wataala, kar ka ɗauka cewa kana da uzuri a gun Allah subhanahu wataala. A Qur'ani, Suratul Ahzab, aya ta 66, Allah subhanahu wataala yana cewa wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fadalluna sabila. Yace suna cewa ya ubangiji mu, inna ata'na sadatana, mu mun yi wa shugabanninmu biyayya ne, wa kubara'ana, kuma wuta fa suke suna faɗin wannan magana, da manya, fadalluna sabila, kuma sai sun batar da mu wato hanya. Sai ya ce rabbana atihim dhifaini min al'azabi wal anhum la'nan kabira. Ya ubangiji, wato atihim dhifaini min al'azabi, wato ka rubanya musu azaba, tun da gashi nan sun batar da mu ma mun shiga wuta, to kai doubling ɗin azaban da ake mana a kansu, dan akwai hakkin a yi doubling. Amma kai ɗin fa ba wai ka fita wuta an maka uzuri bane, kai ma kana wuta. Sai ya ce wal'anhum la'anan kabira, kuma ka la'ance su la'ana babba. Saboda menene? Sun batar, kuma kai da aka batar ɗin ba a maka uzurin cewa ai wani ne a batar da kai ba. To don haka mu gane wannan, in fa wani ya yi leading ɗinka zuwa ga saba Allah subhanahu wataala, kar ka ɗauka cewa kana da uzuri, saboda Allah subhanahu wataala ne ya baka Ji ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da kuma zuciya da Allah subhanahu wata'ala ya baka, to duka za a tambaye ka a kansu. To Allah ya baka ji, ka ji cewa abu kaza mai kyau ne ko mara kyau, sai kuma shugaban ya ce kawai ka yi. Misali, ko miji ne ya ce ma matarsa ki yi, kuma abu ne wanda ta ji cewa mai kyau, ai sai ki tambaye shi, to ga abin da na ji, sai ya warware kuma ya kawo dalilai. Amma da baka ji komai ba, to wannan daban ne. To haka nan zuwa har kan kowa, ya warware tun daga abin da ka ji, to kuma yaya ka ce in yi, to me dalili? Dan ni ma yanzu fa za a tambaye ni, da a ce ban ji ba to da ba za a tambaye ni ba. To haka nan in kuma yanzu kai daman kayi biyayya ne saboda tsoro, to mu gane mutanen Fir'auna su ma abin da ya sa sun yi wa Fir'auna biyayya ba dan ba su gamsu da Annabi Musa ba ne ba. Ƙur'ani Suratu Zuhruf ya tabbatar da wannan aya ta wato 54, ya nuna cewa Allah subhanahu wataala yana cewa fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Wato mutanensa sun ji tsoron shi ne sai sun mishi biyayya. Da sun ji tsoron shi sai sun mishi biyayya. Sai Allah kuma bai bar su haka ba, sai ya ce to su daman sun kasance mutane ne fasikai. Tunda sun ji tsoron shi sai sun mishi biyayya, ba su ji tsoron Allah ba, sun ji tsoron wato Fir'auna, sai kuma ba musu uzuri ba. Hakanan suratu wato Saba'i aya ta 31 har zuwa ƙarshen suran, sai ka je ka bi fassaran wannan tafsirin wato ayan, ka ji bayani tun daga inda Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi walau tara idh zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Wa qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahari idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada wa asarru nadamata lamma ra'aw al'adhaba wa ja'alna al-aghlala fi anaqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Har zuwa ƙarshe ka je ka bi wato ka ga yanayin sa'insa da ya shiga tsakanin wato waɗanda sun yi wa wasu biyayya akan saba Allah subhanahu wata'ala a cikin wuta. Hakanan ko Fir'auna ko wato shaiɗan da waɗanda sun masa biyayya, ai shi ma umurtansu yayi akan saba Allah sai sun mishi biyayya, kuma a wuta sai da sun yi sa'insa. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana liya alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna zalimina lahum adhabun alim. Kaga wannan a cikin wuta ne, shedan ne da wato waɗanda suka mishi biyayya sun je suna sa'insa. To haka nan Ƙur'ani kuma ya nuna cewa ko da a karan kanka ne in adalci ya kama, ko a karan kanka ne, to lalle ne fa ka tsaya wa adalci, kuma ko akan iyayenka. Kaga ita su shugabanni ne akan ku, amma kuma Allah subhanahu wataala ya ce ka tsaya wa gaskiya. A cikin Suratu Nisa aya ta wato 135 Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima, zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. Ya ku waɗanda kuka yi imani ku kasance qawwamina bil qist, masu tsayuwa ne akan adalci, shuhada lillahi wato masu ba da shaida dan Allah ga Allah, walau ala anfusikum ko a karan kawunanku, awul walidaini ko iyayenku. Kaga shugabanni ne, amma kuma inda su ne ba su da gaskiya to ku tabbatar musu rashin gaskiya din. Walau ala anfusikum, ko ku ne ba ku da gaskiya to ku yi itirafin ba ku da gaskiya. In ko da iyayenku ne ba su da gaskiya ku tabbatar da rashin gaskiya din a kansu, kuma wannan ba rashin biyayya ba ne. Awil walidaini, sai Allah ya ce wal aqrabin, Ko kuma makusanta ne ba su da gaskiya, to ku tabbatar musu rashin gaskiya. Kuma rashin gaskiya da kuka tabbatar ba rashin biyayya ba ne ba. In yakun ghaniyan, in ya kasance wai mawadaci ne, to fa kar ka ji tsoron wai dan shi mawadaci sai ka tabbatar mishi gaskiya, ko dan ya baka kuɗi to shikenan ka tabbatar mishi gaskiya, ka ce a shi ne mutumin kirki, wancan kuma mutumin banza. A'a, ka tabbatar mishi wato rashin gaskiyansa da abin da ka sani na rashin gaskiya tattare da shi. Au faqiran, ko talaka, wai kana tausayin shi, karfa a sa mishi tara da ya fi ƙarfin shi, shi yasa wai sai ka bashi gaskiya. A'a, ka tabbatar mishi rashin gaskiyan in dai bashi da gaskiya. To wannan fa shine abin da addinin Musulunci ya tarbiyartar da wato yan uwa. Wato kuma in an ce biyayya da wannan, ba fa akan rashin gaskiya ba, akan abin da yake shine daidai. To don haka yan uwa, mu gane, mu fahimci menene addini kuma menene addini yake umurtar mu. Abin da addini yake umurtar mu, mu bi addinin, ba mu bi wasu kungiyoyi ko ra'ayoyin wasu ko kuma wasu la'alla wanda suna wato yin abu ne ko don Allah ko don wato wani kwangila da aka ba su ko don wani abu na daban. To fakar wato wannan ya zame maka shine abin da za ka yi. In ka yi wannan, to ka gane cewa na farko ba ma'asumai ba ne, dole ka yi takatsantsan akan dukkan lamarinsu. Hakanan kuma ka gane na biyu, addinin fa duniya fa ta zo ƙarshe. Duniya, ka lura, wato alamun tashin kiyama da manzon Allah ya bayyana mana su a kasari sun bayyana. Kuma daga alamun tashin alkiyama ɗin akwai wato yawan fifita ƙarya akan gaskiya. To don haka kai ka yi amfani da naka ƙwaƙwalwa ka tabbatar da abin da yake shine gaskiya, kuma ka yi riko da shi, ka bi shi. Abin da yake ba gaskiya ba, ko da waye ne, ko ɗan uwanka ko iyayenka ko malaminka ko waye ko a karan kanka, ka tabbatar da shi akan abu ne wanda yake ba gaskiya ba. Kuma wannan shine tsira. Kar kuma ka ga yawan jama'a ya ruɗar da kai, don addini ya tabbatar da cewa ƙarshen duniya zai kasance a kasari za ka iya samu sai ka tara mutane kamar 1000 kafin ka samu mutum ɗaya na gari. To kuma kai ana so ka yi fatan kai ne ka zama nagarin. To kuma manzon Allah ya tabbatar da nagarin a ƙarshen duniya kamar wanda yana riko ne da garwashin wuta. To kaga kenan abun fa challenges ne mai yawa, kuma sai ka zama a shirye kake ka fuskanci waɗannan challenges kafin kai nasara. Allah kuma ya sa mu yi nasara, Allah kuma ya taimaka mana, Allah kuma ya tabbatar da mu akan abin da yake shine addini, abin da yake shine gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.